Kaga dalilan guda biyu? Kuma dilla kulliya irin wa'annan su ne ake shigar da taba a ciki, sai a ɗora ta a sikeli, sai mu ga sikelin me zai bamu. Amma ɗan uwa musulmi, ka zo ɗan ƙarshen zamani, baka da ma alaƙa da ɗaliban ilimi, balantana malamai. Kana can ɗan uwa musulmi kana surutu kamar jaki malam, ka zo ka ce ai taba an ce ba dalili, cikin shubuha yake malam. Kai ka san meye mushtabe, ka san meye shubuha? La haula wala quwwata illa billah. To cewa taba babu dalili malam, wannan tuhumar shari'a ce. Dan shari'a har kiyama ta tashi babu wani hukuncin da zai wakana sai ta sama masa gindin zama, in ma halali in ma haram. Allah ya ce wa yuharrimu wa yuhillu lahum at-tayyibat. Kaga wannan dalil kulli ne. Duk abin da ada kwai amfani a ciki ko amfaninsa ya ɗara mai cutarwa, wannan za a halatta shi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, duk abin da ada kwai fasadi a ciki ko fasadinsa ya fi amfaninsa, sai a haramta shi. Dan haka Allah ya ce ga giya, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima wa manafi'. Allah ce akwai amfani a giya, amma cutar wanda adakwai a ciki yafi amfani, dan haka Allah ce haram ne. To kaga wannan sikelin idan muka same shi yanzu, taba tana cutar kowa ta cutar da kyau ma. Abin kisan da take a shekara, giya ma ba ta yin sama. Ka je ko ina ka faɗi, bincike haka ya tabbatar. Amma baka kunya ka zo ka ce wai taba babu, min al-umur mushtabiha, babu, la hawla wala quwwata. Wannan jahal ne ma ɗaliban ilimin suka ji za su ce wannan bai da ma bai ma ji kanshin mi ilimi ba, balantana ya ji kamshin. To wannan shine albatta. Duk abin da ya ja mana wannan albatta. Yanzu ka je fiqh maliki za su ce maka talaqul batta. Me talaqul batta a gurin su a zamanin su? Misali idan ka ce ma matarka a nan ƙasar mu ya kasance wani lafazi a kotun mu in ka faɗe shi to saki uku ne, haka aka karrara, doka ce. To haka a zamanin maliki yake malam. Amma har yanzu wai muku zo malamai wai ku ce talaqul batta, duk wanda ya ce ma matarsa habliki ala, yani ni na san me habliki ala gharibiki, ka kon kana ce min habliki ala gharib, na san ma me matar kan za habliki ala gharibiki hawa da wa musul, ma'ana igiyanki a kafadarki. Idan kai amfani da wannan lafazin a zamanin su to saki uku ne. To dan Allah ka zo zamanin mu ka karanta mata risala ka ce habliki ala gharibiki uku, la habla wa musul, bai ba. To talaqul batta saki uku daban-daban. Ka sake matarka ka mayar da ita, ka sake ta ka mayar da ita, ka sake ta ka mayar da ita. An gane? Ko da a wata ɗaya haka idan yawa kana, to matar ta haramta a kanka, ta haramta a kanka. Kuma shi saki ba wasa ba mi, ko da wasan ka sha girki ka ce ma matarka na sake ki, ta saku. Yanzu ka kama hannun ta ce sakanni, sai ka ce na sake ki, kai kuma kana nufin saki, wallahi ta saku har ga Allah. Allah ta saku mal. Akwai saki ɗaya, sauran ka biyu. Ko da wasa, eh? La, in kana nufin saki, misalin kuna kokuwa tana son ta je anguwa, kace ba za ki je ba, ta ka kama hannu ta ce sakanni, ta sai kace na sake ki, kana nufin saki, ta saku. Da inda a zuciya, in a zuciya ba kudurce ba saki ba ne. Inda saki na hannu ne ka sake ta, wannan babu illa. Amma ka kudurce saki ne, to ta saku fa, wallahi ta saku.